Hello? Hello?
Wanda yake ya samu cewa littattafansa yadda aka rubuta a ciki ya bambanta da yadda kuma shi ya haddace, kuma ya tabbatar shi ya rubuta, amma wata rana da ya ɗauko sai ya ji shi yadda ya haddace din ya bambanta da yadda yake a rubuce a cikin littafin, to ya za a yi kenan? Ya zamo kuma kiyayewa tasa daga gare shi ne ya dogara ya rubuta littafin sanda ya rubuta littafin. To a sannan an wa hifzuhu min ha ya zamo ya haddace ne daga littafin, to alkitaba ya atamid, abin da yake wajibi a kansa sai ya ɗauka cewa shi ɗin nan mantuwa yi, ba haka ya haddace ba, ya dogara da yadda yake a rubucen, saboda afkuwar mantuwa a cikin abin da aka haddace ya fi sauƙi fiye da a ce an jirkita abin da aka rubuta, tunda dai rubutunsa ne kuma ba ƙari ya gani ba, ba sokewa aka yi ba, ba komai ba, kuma ya gaya gashi ya bambanta. To ai wannan sai ya ƙyale maganar haddata ya dogara ga yadda yake a rubucen. Wa hifzuhu minha wato hali ne, alkitaba ya atami, jumlar ya atami alkitaba din shine labarin mubtada ko kuma jawabin sharadi. Man yajid kutubahu khilafa hifzihi wa hifzuhu minha ya atamid alkitaba. To haka nan idan ya je daga bakin malami, idan ya zama ya haddace ne daga bakin malami, wa shakka ya zama yana kokwantan yadda ya haddace din daidai ne ko ba daidai ba, to sai ya ɗauko asalin malamin ya duba, ya dogara da asalin malamin. Amma yana dogara da kiyayewar tasa idan ya tabbatar cewa lalle lalle haka ya haddace. Amma ya haɗa duk guda biyun da kiyayewar tasa da kuma yadda yake a rubucen, to ya fi katarta daga ya takaita masa abin da yake takaddarin ko ya takaita masa kiyayewar tasa, sai ya ce kenan in zai ba da irin wannan hadisin, ni yadda na haddace a haddata kaza ne, amma kuma yadda na gani na rubuta kaza ne, sai ya bayanin kowanne a ciki. To haka nan idan yake ya zama ya saba da wanda yake ma'abucin kiyayewa, shi ma a nan an so ya haɗa ya faɗa guda biyu. Akwai saɓani karkufi da yake an bi shi a game da wanda ya ruwa da ma'ana. An samu zantuttuka har guda 10, ko da yake shi a nan ya kawo guda 7 ne, ya kawo guda 7 ne a cikin guda 10, ya bar rago guda 3. Zance na farko shine na mafi yawan malamai daga magabata da malaman hadisi da malaman fiqh da malaman usulu, suka ce daidai ne a ruwaito hadisi da ma'ana, ma'ana lafazin da kai ka karɓa ya zama ba da shi ka bayar ba, ka ba da lafazin da yake ya ba da ainihin gundarin ma'anar yadda ka karbo din. To mafi yawan malamai sun tafi akan haka, cewa haka ya halatta in dai wanda yake gwani ne, ya san lugga ƙwarai, ya san ma'anonin da ake nufi, ya san abin da zai kawo ya zamo ya jirkita ma'anar da ake nufi. To kamar wannan shine mafi yawan malamai suka ce ya halatta ya ruwa da ma'ana. Zance na biyu kuma shine gaba ɗaya bai halatta ba, duk wani tasa bai halatta ba ya ruwaito lafazin yadda ya ruwaito shi, ya kawo lafazin yadda ya ruwaito shi, ba ya ce zai kawo da wani lafazi daban ba wanda shi ya karɓo ba. Sai zance na uku shine cewa ya juzu, yana halatta bil muradifi a da abin, wato shi wannan kaulin na biyu zuwa gare shi Ibn Sirin ya tafi. Muhammad Ibn Sirin babban tabi'iyin nan wanda wasu ma suke cewa gaba da a cikin tabi'an ba kamar sa, to ya tafi akan wannan kaulin na biyu cewa bai halatta ba kwata-kwata. Haka nan Sa'alabu cikin malaman lugga da nahau, haka nan Abubakar Razi daga manyan malaman usulul fiqh na Hanafiyawa, kuma an ruwaito.
Wannan kaulin ma daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kare da a gare shi. Kuma wannan kaulin zuwa gare shi Alkali Iyad mai Ashfa ya karkata. Alkali Iyad ma ya karkata ga haka, yace ya kamata a toshe ƙofar ba da dama a yi ruwaya ga ma'ana da ma'ana, saboda kada wanda bai iya ba ya ce zai kai kansa ga matsayin yi ya bata hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa a ruwaito hadisin da lafazinsa. To salisu azance na uku kuwa shine wanda Khatibul Bagadadi ya zaba, shine juzu yana halatta bil muradifi da abin da yake lafazi ne wanda ya zo da ma'ana. Kamar misali inda aka ce kama ya ce nahara, ko inda aka ce kala ya ce takallama, ko inda aka ce jalasa, ya ruwaito hadisin da jalasa, to dan shi ya ce ka'ada ba komi, tunda da jalasa da ka'ada ai mutaradifai ne, ko kala da takallama ai duk mutaradifai ne, ko nahara da kama duk mutaradifai ne. To
Wakila.
Wasu suka ce, wato kauli na huɗu kenan,
In aujaba ilman
idan labarin ya wajabta abu wanda yake kudurcewa ake buƙata a ciki, to a sannan ya halatta a ruwaito hadisin da ma'ana, ba sai an ruwaito shi da lafazi ba. Kamar misali, a wato magana akan wani abu ne da ake buƙata a kudurce shi, to a sannan idan an kawo da wani lafazin daban amma wanda yake ya ba da ma'anar, to daidai ne, in ji masu wannan kaulin. Amma idan ya zamo aiki yake nunawa, to a sannan ba daidai ne ba. Idan yana nuna aiki ne, to wannan ba daidai ne ba. Kamar misali hadisin manzo ta halilu har taslimu wa tahrimu hatta Kabiru, to wannan a ce za a ruwaito shi da ma'ana ba daidai ba ne, saboda duk da ma'anar da za a ruwaito shi da wuya a samu lafazin da zai ba da wannan ma'anar yadda wa'annan lafazin suka ba. Tahliluha at-taslimu, tahrimuha at-takbiru. To
Wakila.
wannan shine kauli na huɗu. Kauli na biyar kuwa, idan shi mai fadar hadisin ya manta lafazin hadisin amma kuma ya san ma'anar sosai, to ya iya ruwaitowa ya kawo wasu lafazan wanda za su ba da dai wannan ma'anar.
In yansa.
Amma idan bai bance ba, to bai halatta ba. Wannan shine abin da Mawardi daga cikin manyan Shafi'awa ya tafi a kai.
Wakila.
Wasu ko suka ce in zakar akasin ma, wato kauli na shida shine ai inda ma yake halatta bayan da su wa'incan masu kauli na biyar din suka tafi ba. Ai inda yake halatta ya ruwaito da ma'ana sai inda yake ya tuna, yana tuna da lafazin hadisin, to sannan tun daga lafazin hadisin yana tuna da su, ya iya kawowa da wata ma'ana daban.
Wakila.
Kauli na bakwai kuma, zance na bakwai kuma a nan shine dangane da hadisin da iyakarsa sahabi, amma ba hadisin da yake ya kai ga manzo ba sallallahu alaihi wa sallama.
Ilmu.
Haka Ibnu Salah ya kaito daga sashen malamai, haka Bai Haƙi ya faɗa a littafin Samadhal daga Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. To
Wa lada Muslim.
ya kuma haka ma aka ruwaito daga Halil ibn Ahmad, malamin nahawun nan babba, malamin Sibawaihi, shi ma ya ce in dai magana ta annabi ce sallallahu alaihi wasallama, to kaka ce zaka sauya, kaka ce zaka kawo ta, ka kawo ma'anar da wani lafazi na daban. A to kauli na takwas kuma wanda shi bai faɗa ba, cewa haka ɗin ya halatta amma fa ga sahabbai. Sahabbai sun sa iya sauyawa amma ba wani su ba, don su sahabbai suna da fasaha kuma sun zauna da manzo sallallahu alaihi wasallama, sun gada daga irin fasahar da Allah ya bashi, kuma sun fi kowa sani da manufar hadisi inda a gaban su aka faɗa. Kauli na tara, wato cewa yana halatta amma ga sahabbai da tabi'ai, sabanin waɗanda suka zo daga baya. Akan wannan Hafidul Qari Abubakar yake. Kauli na 10 kuma shine cewa idan ruwaya ce zai ko isarwa, to bai halatta ba, amma idan wajen ba da fatuwa ne, to ya iya kawo ma'anar hadisin bai amfani da shi ba sai ya kawo lafazin ba idan wajen ba da fatuwa ne. Amma in ruwaitowa zai, na karɓo daga wani, ya karɓo daga wani, ya karɓo daga wani cewa manzon Allah ya ce, to a nan dole ya faɗi lafazin, ba daidai ya faɗi ma'anar ba, ya kawo wato da wani lafazi daban. Dole ka a faɗi ainihin gundarin lafazin da aka ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma idan wajen fatuwa ne, An tambaye shi ya hukuncin kaza, ai hukuncin kaza kaza ne, ba gashi ma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ba. To annan nan ya faɗa da ma'ana, bai faɗi gundarin lafazin da Annabi ya faɗa ba, a sannan ya halatta. Wannan shine kauli na 10 wanda Ibn Hazmin Zahiri ya tafi akan wannan cewa haka din daidai ne a littafinsa Ihkamul Ahkam na usulul fiqh. To
ومنعه لدى مصنف.
amma fa ko da yake aka ce ya halatta a ruwaya da ma'ana ko aka faɗi zantutuka da yawa a kai, ka gane inda duk aka halatta wannan inda ka ruwaito hadisin ba daga littafi ba. Amma idan kana ruwaito hadisi ne daga littafi, to wannan baka da dama ka ce za ka sauya lafazin da ya zo a hadisin da wani lafazin daban naka. Dole ka kawo shi da lafazin da hadisin ya wannan littafin ya kawo. In kana ruwaito hadisin daga Buhari, Jami'u Sahih na Buhari, ko kana ruwaito shi daga Jami'u na Muslim, ko kana ruwaitowa daga Sunanu Abi Dawud, to a sannan dole ka kawo lafazin da suka yi amfani da shi. Ba dama ka ce za ka kawo wani muradifi, wani lafazi mai ɗaukan wannan ma'anar ko ɗaya. Wa ma bihi tu'bida, ko kuma abin da ake faɗarsa ta fuskar ibada, kamar na hadisin wa nabi kallazi arsalta, kaga da shi manzan sahabin ya ce wa rasulika kallazi arsalta, sai manzo Allah ce la qul wa nabi kallazi arsalta. To ka faɗa a ƙarshe inda yake kayan ruwa da ma'ana.
أخيرا. أو كما قال.
Wannan fa yanda kuka ji na faɗa ba wai haka lafazin manzo yake ba, amma dai ma'anar ta yi dai ta yi kama da haka, kama ƙala, kamar yadda ya faɗa.
وما أشبهه.
Ko abin da ya kama da haka, ko auna kamar auna hawa saza, au misla haza.
كالشك فيما أبهم.
Kamar yadda yake ake kokonto fi ma ubhima a cikin wani lafazi wanda yake rufaffe ba a gano ma'anarsa ba. To in ka faɗa shi ma kai mai faɗa hadisi sai ka ce kama ƙala au kama ƙala, ko kamar yadda ya faɗa. Ni da yadda aka ruwaito min haka ne, to amma ban tabbatar cewa haka manzon Allah lalle lalle ya faɗa ba. Shi yasa dai au kama ƙala, inda din dai ya faɗan shine daidai. To.